Yau 19 ga watan Janairun shekara ta 2024, wanda kuma ba shi da bambanci da 7 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Dole a sake nazari kan masarautun Kano. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce babu shakka za a sake nazari kan dokar da ta kafa sabbin masarautun Kano. Cikin wata tattaunawa da ya yi da manema labarai a jihar ta Kano, Kwankwaso, wanda ake yi wa kallon shine uba a gwamnatin Abba Kabir Yusuf, ya ce an kafa masarautun ne da wata niyya ta daban wadda bata dace ba. Wannan dai wata dambarwa ce da ake yi wa kallon tana ƙasa tana dabo tun ba yanzu ba, tun bayan nasarar da Abba Kabir Yusuf ya yi a matsayin gwamnan jihar Kano a zaɓen da ya gudana a bara. Wasu magoya bayansa suka riƙa kiran a rusa masarautun. An tambayi Kwankwaso ko me zai iya cewa game da lamarin masarautun jihar Kano, sai ya ce gaskiya yana ɗaya daga cikin abubuwan da ba a taɓa zama da shi ba a kai, amma kuma na san dole za a zo a yi magana, a duba abin da ya kamata a yi a kai, gyara za a yi ko rusau za a yi, in ji Kwankwaso. Tsohon gwamnan ya ce ai gyara za a yi a kai, a don haka dole za a yi nazari kan dokar. Cikin tattaunawa da aka yi da shi da ta kimanin sa'o'i 2, Kwankwaso ya taɓo lamura da dama waɗanda suka haɗa da batun alaƙarsa da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje. Sai dai maganar gyaran dokar masarautun jihar ta fi ɗaukar hankalin mutanen jihar da maƙwabtanta. Muhammadu Sanusi na biyu shine sarki na 14 jerin sarakunan jihar Kano. A watan Maris ɗin shekara ta 2020 ne gwamnatin jihar Kano ta bakin sakataren gwamnatin Alhaji Usman Alhaji ta sanar da cire sarkin Kano Muhammadu Sanusi daga kujerarsa. Wannan dai wani mataki ne da ya raba kan al'ummar jihar Kano, wasu magoya bayan cire sarkin, wasu kuma suka nuna adawarsu da shi. Kazalika masu sharhi kan nazarin tsammanin dangantaka da ke tsakanin Kwankwaso da Ganduje ita tafi Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, tunda Kwankwaso ne ya naɗa shi bayan rasuwar Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Sai dai a lokacin sanarwar gwamnatin Kano ta bayyana dalilai irin su sukar manufofin gwamnatin Kano da rashin biyayya ga gwamnatin da kuma kare mutuncin jihar da dai wasu ƙarin dalilai. Gabanin sauke shi ne kuma gwamnatin ta sanar da ƙarin masarautu huɗu da suka zama tamkar kishiyoyi ga masarautun Kano. Tun bayan wannan lokacin mutane ke tare da Kwankwaso ke fatan ganin mutanen da ke tare da Kwankwaso ke fatan ganin sun kafa gwamnatin da domin dawo da Sarki Muhammadu Sanusi kan karagarsa. Sai dai abin tambayar a nan shine, shi Muhammadu Sanusi na biyu zai sake karɓar sarautar idan an mayar mashi? To duka duka takaitattun labaran duniyar kenan kuka saurara daga nan Dimokuraɗiyya TV. Sai ku tara gobe idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu labaran duniyar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.